Maganin ƙarfin maza ya sha, ya yi sanadiyar mutuwarsa har ya koma ga Allah. Wato wannan bawan Allah, mun ji labari cewa maganin ƙarfin maza ya je ya sha a lokacin da suke jima'i da wannan baiwar Allah 'yar Jigawa wannan mai suna Maryam, inda ya yi sanadiyar mutuwarsa. Sannan kuma ita yarinyar ashe ƙarya ta yi daga gidansu, ita 'yar Jigawa ce. Ta yi ƙarya daga gidansu cewa za ta je aure, ashe dama sun yi alkawari ne za su haɗu a Palasa Hotel da ke Abuja Gwagwalada, akan zai bata iPhone 16 Pro Max. So wannan zuwan nan da ta yi kuma lokacin suna jima'i, ashe lokacin ya yi overdose, ya sha maganin ƙarfin maza. Sannan likitoci sun yi magana cewa ashe shi maganin ƙarfin maza normally ma yana ƙara gudun jini ne. Sannan kuma in ka sha yana ƙara gudun jini, bacin ƙara gudun jinin yana sa wato ainihin wato kayan aikin ka ya miƙe. So dalilin haka ya sha, ya yi trip 1, ya yi trip 2, a na 3 sai kuma Allah sai ya ɗauka ransa. To mu muna wannan maganar da muka fito muka yi, wasu a social media sun fito suna cewa me yasa muka fito muka yi magana nan, me yasa muka tona mata asiri, me yasa muka tona mishi asiri? Allah ji kansa da rahama. Mu ba mun yi ba ne zan mu tona mutane asiri, a'a, mu mun yi ne saboda mu wayar da mata da suke zuwa Abuja karɓar iPhone 16 Pro Max. Mun yi ne saboda wasu su ɗau darasi akan iskancin da ake. Sannan kuma ita wannan yarinya, ku sani, ɗan TikTok ce ma, tana nan TikTok. Sannan duk wani ko kuma wata wadda kaga ta fito tana zagi na a TikTok ko a Facebook, to na rantse da Allah ita ma tana zuwa ana bata, ita ma tana iskancin. So mu ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye matanmu da suke irin wannan abin. Sannan wannan shawara ne, sannan kuma gargaɗi ne, ya kamata ku kiyaye, ku ankare. Kai, a bar ma batun mutuwa, mutuwa namun lokaci in yayi kowa da kaddararsa. Na rantse da Allah akwai mazan da yanzu tsafi suke da mata, za su ɗauke ki su kai ki hotel su kashe miki ko miliyan nawa ne, amma wallahi juju za su je su yi da ke. Mata nawa a TikTok wanda suka mutu dalilin haka? Mata nawa wanda yanzu an neme su a rasa su? Mata nawa a neman duniya suka halaka? Wani zai sa miki cuta, wani zai batar da ke maki bar duniya, amma ku ba kwa gane. To Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shi kuma wanda ya rasu, Allah ji kansa da rahama. Ita kuma hukuma da yanzu tana hannun wato CID. CID za ta yi bincike duk yadda ake ciki. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku update. Allah ya samu dace.